Da wuya a ce za a iya samun ci gaba a wannan tattaunawar neman zaman lafiya da za a yi da Iran. Amma idan har akwai wani abu guda ɗaya da Trump ya cimma a wannan yaƙi, to shine wannan. Ya yi nasarar haɗa kan ƙawayen Amurka domin su zama maƙiyansa. Fushin da yake yi da ƙawayensa saboda kin shiga yaƙin Iran ya ƙara rura wutar yadda Amurka ke ƙara nisa da sauran ƙasashen duniya a hankali. Sannan kuma matakansa marasa kan gado ba sa taimakawa lamarin ko kaɗan. Daga Turai zuwa Asiya, ƙarancin man fetur, tangarɗar zirga-zirga da matsin tattalin arziki na dukan ƙasashen da ba ma su sa hannu a wannan yaƙi ba. Hatta ƙawayen ƙungiyar tsaro na NATO cewa suka yi ba a nemi shawararsu ba kafin Amurka ta ƙaddamar da wannan yaƙi. Sannan a gefe guda kuma ga matakinsa wanda ya shaƙe musu wuya na mayar da kasuwanci a matsayin makami, ƙaƙaba haraji, yanke tallafi da kuma nuna ƙarfin soja, wanda duka wannan suna da tasiri mai girma da kuma illa ga Amurka. Sannan kuma ya rasa abokai a tafiyarsa, kuma a yanzu Turai na shirin tunkarar rayuwar gaba ba tare da Amurka ba. Shugabannin na ta tambayar cewa idan Amurka ta fice daga NATO, sai me, kuma me zai same mu? Wanda duk da cewa har yanzu ba su samu amsar waɗannan tambayoyi nasu ba, tuni sun fara duba yiwuwar faɗaɗa tsare-tsarensu na tsaro da kariya don ganin yadda za su yi idan NATO ta ruguje. Wanda jiya-jiyan nan shugaban Faransa da Poland suka gana, inda suka tattauna kan ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa ta fuskar tsaro. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da Prime Minister Poland Donald Tusk sun ce wannan sabuwar kyakkyawar alaƙa za ta iya shafar abubuwa da suka haɗa da kariya ta makamai masu linzami, tauraron ɗan adam na soja, atisayen haɗin gwiwa, masana'antun ƙera makamai da kuma musayar bayanan sirri. Wanda a yanzu haka ma Tusk ya bayyana cewa babu wani shinge na siyasa akan wannan haɗin gwiwar sojojin ƙasashen guda biyu, musamman a cikin al'amuran da za su duba nan gaba kaɗan. Akwai musayar bayanai, akwai kuma atisayen haɗin gwiwa, sannan kuma za su taimaka wa juna ta fuskar fasaha tsakanin ƙasashe biyun. A cewarsa, babu wani shinge na siyasa kan haɗin gwiwar sojojinmu. Za mu yanke shawara yadda ya kamata idan buƙatar hakan ta taso. Ina fatan nan gaba ba za a buƙaci tura sojojin Poland zuwa Faransa ba, duba da yadda makwabtanmu Faransa muke zaune lafiya ƙalau da su. Haka kuma sauran hanyoyin haɗin gwiwa tabbas masu yiwuwa ne a tsakaninmu. Sai dai idan har hakan ta kama a ƙara yawan sojojin Faransa a ƙasar Poland, za mu ɗauki mataki cikin gaggawa yadda ake buƙata. Wanda wannan nuna kyakkyawar alaƙa a fili yana bayyana ainihin irin halin da Turai ta tsinci kanta a halin yanzu. Kuma wannan zai fahimtar da kai cewa duk lokacin da shugaban babbar ƙasa memba irin Amurka ya fito yana cika baki, yana cin mutunci, yana caccakar ƙungiyar, sannan yana nuna alamun ficewa daga cikinta, hakan ba wai kawai rashin tabbas ba ne, yana sauya yadda ake kallon barazanar baki ɗaya ne. Wanda hakan ke haifar da wata tambaya: shin waye zai zama asalin hatsari a nan gaba, maƙiyan da ke waje ko ko ɓarakar da ke cikin gida? Wanda idan muka tuna, ko a kwanakin baya Trump ya kira ƙawayensa na NATO a matsayin matsorata, ƙungiyar kuma gaba ɗayanta ya kira ta da suna zakin takarda, wato dodo mai tsoratarwa ba tare da wani ƙarfi ba. A lokaci guda kuma ƙasashen Faransa da Burtaniya sun ci gaba da tsare-tsaren ba da kariya ga mashigin ruwa na Hormuz ba tare da jiran Washington ba. Wanda wannan yana faruwa ne duk da cewa Trump ya yi wa NATO gargaɗin cewa ta tsaya daga nesa. Yaƙin da kuma tangarɗar da aka samu a mashigin ruwan sun girgiza kasuwannin makamashin duniya ga ƙasashen Asiya. Wanda a yanzu wannan rikici na Hormuz ya rikita kasuwanni, sannan ya haifar da tsadar makamashi a wasu sassa na Asiya. Wanda a yanzu da dama daga cikin waɗannan ƙasashen sun rage yawan amfani da makamashi, sannan sun fara rige-rige wajen komawa kan makamashi mai sabuntawa kamar hasken rana. Turai kuwa daga nata ɓangaren tana ƙara ninka ƙoƙarinta na zama mai dogaro da kanta a ɓangaren makamashi, inda a yanzu take ƙoƙarin gudun kada ta sake dogaro da wata hanya guda ɗaya kawai wanda za ta zama dalilin shigarta matsala muddin wannan hanyar ta rufe. Wanda a yanzu masu tsara manufofi da masana a Amurka suna jin tsoron cewa wannan matakai na Trump za su iya tsorata ƙasashe da yawa su koma wajen China, wacce a yanzu ita ce ta mamaye harkar samar da wutar lantarki, hasken rana.
batura da kuma sassan ƙera motocin lantarki. Tabbas, a yanzu Amurka a wannan yanayi da ake ciki tana iya samun gata a ɓangaren makamashi na ɗan wani lokaci, amma a gaba asarar da za ta biyo baya za ta ninninka garaɓasar da ta samu a yanzu. Wanda a matsayin martani ga rufe mashigin Hormuz, Burtaniya da Faransa sun gudanar da taruka da yawa tare da ƙawayensu ba tare da Amurka ba. Sun tattauna dabarun yadda za su ci gaba da barin mashigin a buɗe bayan an kammala wannan yaƙi. Wanda a daidai wannan lokaci kuma ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU, ta fara nazarin hanyoyin ƙarfafa tsarin tsaronta da kanta, musamman sashi na 42.7, wato Article 42.7, wanda wannan wata doka ce ta ba da kariya ga juna a cikin ƙungiyar ta EU, wacce ta wajabta wa ƙasashe mambobi su taimaka wa duk wata ƙasar da aka kai wa hari ta hanyar amfani da wata kafa da suke da ita, ta hanyar amfani da wata kafa da suke da ita, wanda wannan doka an samar da ita a shekarar 2009, kuma Faransa ce kadai ta taba amfani da ita bayan hare-haren Paris na shekarar 2015. Sai dai saɓanin NATO, ƙungiyar EU ba ta da rundunar soji, don haka kowace ƙasa ita ce ke yanke shawarar yadda za ta ba da tata gudunmawar. Baya ga Turai, yaƙin da Amurka take yi da Iran yana yi wa tsaron Amurka a faɗin duniya barazana tare da zubar da ƙimarta. A cewar wasu bayanan sirri na ma'aikatar harkokin wajen Amurka da kafar yada labarai ta Politico ta gano, matsayin Amurka a ƙasashen Bahrain, Azerbaijan da Indonesia ya gamu da babbar tangarɗa. Jami'an diflomasiyyar Amurka da ke waɗannan ƙasashe sun bayar da rahotannin cewa Amurka na fuskantar mummunar suka. Azerbaijan, alaƙar da ake samu tana ci gaba tsakaninta da Amurka a yanzu ta tsaya cak. Gwamnatin Bahrain kuma tana cikin fargabar cewa Amurka ta bar ta ba tare da kariya ba a gaban hare-haren Iran. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Indonesia zai iya fuskantar matsin lamba daga cikin gida domin ya rage alaƙar tsaro da ke tsakaninsu da Amurka. Sannan ba wannan kaɗai ba, dubi abin da ke faruwa da gwamnatin zaman lafiya na Gaza wanda Trump ya kafa. An samar da shi ne da nufin tabbatar da yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas. Amma ƙawaye da yawa sun soki tsarin, suna masu ganin cewa yunkuri ne kawai na mayar da Majalisar Ɗinkin Duniya saniyar ware, wanda har izuwa lokacin da aka ƙaddamar da shirin, ƙasashen Hungary da kuma Bulgaria ne kawai suka shiga ciki a hukumance. Sauran ƙasashe da yawa sun janye jikinsu, kawai suka tura 'yan kallo. Yayin da ita kuma Belgium ta bayyana matsayarta ƙarara, inda ta ce ba za ta taɓa sanya kuɗi a cikin shirin ba. Sai dai duk da haka magoya bayan Trump suna ta yin watsi tare da rage zafin damuwa da kuma sukar Turai dangane da abin da take yi. A matsayinsa na jakadan Amurka a Belgium, Bill White ya yi watsi da ƙorafe-ƙorafen Turai, ya kira su dukkaninsu shirme. Ga abin da yake cewa: "A kullum ina cewa ku bar abota da mu, amma sai dai kun riga kun makale mana. Za mu ci gaba da abota da ku har abada. Muna fatan kuma ba kwa son rabuwa da mu ɗin, duk da cewa za mu iya yin musayar yawu da ku akan wasu abubuwa 'yan kaɗan. To me a ciki? Amma idan ni ne a bakin aikina, zan riƙa tunawa da fagen daga da kuma irin wannan lokaci ko labari. Akwai miliyoyin irin waɗannan labarai da suka sa na mai da hankalina kan nauyin da ke kaina, kuma su ne a yanzu ke ɗaukar hankalina." Magoya bayan Trump suna cewa komai lafiya ƙalau yake, amma idan aka yi nazarin lamarin sosai, za a ga cewa a zahirin gaskiya ba komai ne ke tafiya daidai ba. Ƙimar Amurka na fuskantar babbar barazana. Sauyawar maganganun Trump akai-akai kan yaƙin Iran ya sanya ƙawayen Amurka cikin matsanancin rashin tabbas fiye da kowanne lokaci. Abokai a yanzu ba su san abin da za su gaskata ba, maƙiya kuma ba su san abin da za su ji tsoro ba, kuma hatta muƙarraban gwamnatinsa a rarrabe suke. Sai dai a yanzu ba za a iya hango tsawon asarar da ƙimar Amurka ta fuskanta ba. Kuma tambaya a ƙarshe ita ce, meye ƙasashe irin su China, Rasha, Koriya ta Arewa da kuma Iran za su yi da irin wannan dama a daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da rasa abokanta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.